Da take faɗo mu a ƙwaƙwalwa, wani bawan Allah daga cikin Banu Isra'ila ake ba da labarin cewa ya zo zai bar duniya. Daga cikin abin da yake da shi, yana da wata gawurtacciyar, wata ƙasaitacciyar raƙuma, namiji ke macen raƙumi, kuma mai fisge-fisge ce wacce riƙe ta ma yana da wahala. Shi kanshi yana fama da ita, wani ta rana ta gudu, wani rana ya kamo ta haka. Da ya zo zai ajal, ciwon ajali ya kama shi, sai yake cewa, ya Allah, yana da yaro ɗan ƙarami, ya Allah, ina neman taimakonka da agajinka ka kiyaye ma ɗana wannan raƙumar har ya girma. Raƙuman nan haka ta bar ta kama dokar daji ta dinga hidimarta har sai da yaro ya kai Munzali, ya kai wasu shekaru, sai mahaifiyarsa take ba shi labari irin wata rana fira ɗin nan, sai take cewa akwai lokacin da ko mahaifinka yi wata addu'a kaza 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 kaza. Sai ya ce, kai haba baba, irin kamar a language ɗin mu kenan, yaushe kuma zan ga wannan raƙumar? Shi dai baba ya tafi da kyau, Allah ya masa gafara. Sai ta ce, a'a, ka yi addu'a irin addu'ar da babanka ya yi mana, ya bar ma Allah, to kai ka dawo da ita da ikon Allah mana da addu'a. Ta ce, fastariddaha bi amrillah mana, kai ma ka dawo da ita. Sai ko yi addu'a ya ce, ya Allah, wanda mahaifina ya ba shi ajiyar taguwa, ya Allah ka dawo min da ita, dama don ni ya yi addu'a. Ba daɗewa ba sai ga taguwa ta zo. Me dalili? Imani shine what matters, da wace zuciya aka yi, da wani sakankancewa aka yi. Irin wannan kai addu'a yanzu ɗin ka ga taimakon Allah, har yanzu bawan Allah yana faruwa, gobe zai ci gaba da faruwa, jibi, har a koma ga Allah. Yanzu wani kila ya gani ya yi arba da sakamakon addu'arsa. Udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Mu yadda da Allah, mu yadda da ikonsa, mu yadda da buwayarsa, mu raina komai na damuwarmu a gaban Allah da duk abin da zai kawo mana damuwa, mu haɗa shi da Allah tare da sakankancewa, tare da bin tafarkin Allah. Za mu ga abubuwan ban mamaki a rayuwarmu ba su ƙare ba matuƙar imaninmu yana nan, suna ƙarewa ne tare da ƙarewar imaninmu.